Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Kamaru da ƙasar Chadi, ƙarfe 5 kenan agogon GMT da Ghana. Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A yau dai muna Juma'a 26 ga watan Rabiu Thani shekarar 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 10 ga watan Nuwamban shekarar 2023 miladiya. Za ku kalli takaitattun labarai ne daga nan gidan talabijin na Matashiya tare da ni Mubarak Hamza Adam. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Muhammad Abba Isa a matsayin mai taimaka masa na musamman kan sha'anin al'umma masu buƙata ta musamman. Sanarwar naɗin ta fito ne daga bakin mai magana da yawun shugaban ƙasar Ajuri Ngelale a jiya Alhamis. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta gargaɗi al'umma akan ƙirƙira da yaɗa maganganun ƙarya da suke jawo rabuwar kawuna da rikici tsakanin 'yan Najeriya. Mai magana da yawun hukumar Peter Afunanya ne ya bayyana hakan cikin shirye-shiryen gudanar da zaɓen gwamna a jihohin Kogi, Bayelsa da Imo wanda za a yi a ranar Asabar mai zuwa 11 ga watan Nuwamban shekarar 2023. A nan kuma wasu kwamandoji da jami'an tsaron sa kai na civilian JTF sun rasu bayan da suka taka bom da ake zargi na mayaƙan Boko Haram ne a jihar Borno. Dakarun na civilian JTF sun gamu da ajalinsu a sakamakon taka nakiyar ne a kusa da ƙauyen Indufu da ke ƙaramar hukumar Ngala a ranar Alhamis. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya bayyana cewa tsohon gwamnan jihar da ya gada kuma ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike na nan a matsayin mai gidansa. Gwamnan ya bayyana haka ne a wani taro na harkokin shari'a da aka gudanar a jihar ta Rivers. Ya ce rikice-rikicen da aka samu a jihar tsakaninsa da Wike abu ne da ya riga ya wuce kuma ba za a waiwaye baya ba. Daga ƙetare, ƙasar Isra'ila ta amince ta riƙa tsagaita wuta da kai hare-hare na awa 4 kullum a zirin Gaza domin bayar da dama a shigar da kayan tallafi. Kakakin majalisar tsaron ƙasar John Kirby shine ya sanar da hakan ga manema labarai a jiya Alhamis. Duka-duka ƙarshen takaitattun labaran kenan. A madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni da na karanta, Mubarak Hamza Adam, nake cewa mu huta lafiya.